Maganar da ta yi in ya zo ta kunna mai yaji kunnensa.
Ina Ina tabbatar ma cewa zai haɗa murya akai.
Eh?
Cewa zai haɗa murya akai.
A ya zai kasa ya kasa gane murya
Aha, ina gaya maka dai, in dai kuma Allah ya sa dai kai ya kai ta yi, amma dai na tabbatar ma abin da zai faru kenan.
A ba wannan ya kace naira ta bakun go.
To kai dai ka sani dai, ai na tabbatar ma dai abin da zai faru kenan.
A'a, gaskiya sai in haɗa mata waya in ba ta, in ce to ta yi kuɗin magana in gaskiya ne.
To kai kuma.
Yi mana.
To ba za a yarda ba.
Ashe.
Ina tabbatar ma, ina tabbatar shi fa ta yi dai.
To Ba a so a zauna lafiya ba.
To ai zaman lafiyan da to shi yanzu misali in ya ji cewa eh ga yayarsa abin da take faɗa, zuwa zai kama yayarsa da bugu.
A'a, to ba sai ya san matakin da ɗauka ba.
Wani bai matakin takalmi?
A'a.
Oh, na ce mataki kace, ai ta mataki takalmi ne ko? Takalmi ba yake taka ba. Ko Allah. Hai ka ji talba. Ya ɗau takalmi me zai yi? Gaji tsakani da Allah. A 09038808883. To in ba takalmi zai ɗauka ba, me hey. Na'am.
Hello?
Hello.
Da na wuni.
Lafiya lau, ya gajiya?
Lafiya lau.
Ba ke magana?
Hamisu ne.
To Hamisu daga ina?
FM.
To Hamisu, kai bayani sosai mana mu gane ka.
FM, FM.
To ci gaba da bayani. Ah, dama ba ni yayi magana ba. Ka ji to kai magana mana Hamisu. Ko Sadisu ne kai? Ko Umar Rabi'u ne dai. Salamu alaikum.
Eh, hello.
Halo.
Eh, Allah Kabiru.
Na'am.
Da fatan kawo ni lafiya.
Raba jaunaki.
Kana magana Ibrahim dan kabu kabu ne daga can sai ga abokin Sa'adu mai nama kwana biyu.
Sai aka ga dama aka tuna da mu.
Hello?
Hello, muna jin ka.
Yawwa, kana ji na Allah Kabiru?
Eh.
Na ce to wai ni ba ka ce ina da gidana ba?
To gidan amma dai ai kuma nan ne nan ake samun dan abun kashewa ko?
Ita yaya tawar da muka je gidanta, dama gidan nata ne can ta ɗauke mu ta ce mu zamna.
Eh, ita yayar ba. In kai ai yanzu muna maganar matar ne. Ita matar ya za ta in ita ce? Tunda dai ita tana da gida kuma ta ga abin da take fuskanta. In ta gaya mijin bai yadda.
To Allah Kabir, tunda Allah sa ina da gida sai in tayi in koma gida. In ya ce ba zai koma ba, ni zan koma in zama na a gidana.
Waye mijin?
Na san dole dama dan kwali zai ja hula, dole zai biyo ni.
Waye mijin?
A to ba ka ce mijina ne.
To ai yana da ƙarfin iko. Yana da ƙarfin iko shi, ba a murɗa shi, ba a tuwa shi abin da bai niyya ba. Ballantana mata.
To yanzu dai da taurin kai tun daga Sa'adu mai nama nan magana ta kare. Bismillah.
Kana nufin zai zo sayan nama ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Kabiru, barka da dare.
Shine ka fito sai da nama bacin an ce sai ƙarfe 10?
Ai yanzu ƙarfe 10 ta yi na fito.
To naji. Shi kenan, ina jin ka.
To Alhaji Kabiru. Na farko dai ina ma duk masoya wannan gidan rediyo da masu saurare ina musu ta'aziyan wannan bawan Allah
Na'am.
da aka yi rashin sa.
Na'am. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ubangiji kuma Allah ba iyayensa haƙuri, iyalansa haƙuri.
Amin summa amin. Masha Allah.
To Alhaji Kabiru, ni a wannan muhawara ba ni da abin cewa.
Allahu akbar.
Eh, iyakaci dai zan yi gaisuwa ga masoya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, kuma duk suna ji, duk suna ji.
A tashi lafiya.
To madalla, muna godiya. Ina kake, ina kike, ya kuke, ku dawo ku zo ku ba da gudunmuwar ku a cikin wannan shiri kafin tukunna lokaci ya ƙare. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
A to wannan yaye kuma haka matan suke yi? Oh.
Na wuni. Lafiya. Na gajiya.
Gajiya.
Ya kake?
Gani nan kuwa kalau in za maka saki.
Ya kwana biyu.
In ma za ka saki murya ka saki murya. Mu muna jin ka lafiya kalau.
A mace ne Hajiya Fatiha ko Allah mai kuɗi kuɗin da ya fa ko.
To me ya faru?
Mura ne ya dame ni.
Allah sarki, kin ci kulikulin wani. Allah sarki. Wayo Allah wayo, shike nan murya ta makale.
Wallahi.
Muna muke addu'a.
Amin amin. Ya ji kana.
Eh?
Ya ji kana tana nan
To madalla, lafiya lau. To me ra'ayinki?
Kana riƙe ta da kyau kuwa?
A'a, ni ina ruwanki kuma wannan ba ni na ɗauka ba, ina ruwanki ma yadda ita nake. Ni dai faɗa mun ra'ayinki. Aha, ka ji rigima. Aha. Kawai kin ji abin da gidana yake ciki, in faɗa a rediyo in ce to ba na faɗa. Faɗa min abin da kike yake ranki.
To, ni ra'ayina ba. Wallahi tallahi sai da in koma gidana.
To in ki koma gidanki ba babu hanyar samun kuɗi ba. Aha.
To, ni zan yi wankan jego.
A can gidan?
A yi suna a wurin nan da kyau.
Ai ba dole ne sai an yi taron sunan? Dole ne sai an yi taron cin shinkafa? Ai taron cin shinkafa ne.
So sai raba jam kuwa.
Ah.
Eh mana.
To madalla, ta je kuli kuli, ta je ta haɗe kuli kuli ya ki wucewa. Ku ba ta ruwa da Allah, ku ba ta ruwa. Wala ku ba ta ruwa ya wuce. A kuli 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 ya makale mata a makogaro. Halo. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na yi ni Malam Kabiru.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Shekara dubu muna gidan ka ba mu samu ba.
Yau Allah Ubangiji ya baku.
Allah ya sa mun same ka yau.
To madalla. Yanzu Ubangiji Allah ya sa kin samu. Na'am.
In dai ni ne.
Ke wace? A ba mu ji sunan ba.
Zan tattara in je gidan mu.
Ba mu ji sunan ba. Wace ce?
Habiba daga Bida.
To ikon Allah, ka ce Nufawa ne. Muna ji. Eh. Za ku tattara gidanku?
Zan tattara in je gidan Zan yi wankan jego.
A gurin ina? Da ai kuwa ya ce wallahi ba wanda zai je masa wankan jego, shi a gidansa ake wankan jego.
A tashi lafiya.
To madalla. Ha, wannan wankan jego. Ai kawai mutum yana tare da matarsa ku ce wani ya tafi wani wankan jego. Wankan jego. Ha, wankan jego nan fa daga nan ma fa rikici fa yake hada fa. Allah. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Kabiru, barka da dare, barka da aiki.
Yawwa, sannun mu, ya gajiya?
Lafiya kala, Alhaji Kabiru.
Madalla.
Kana magana da Idris Abdulrahman mai kwai ne.
Malam Idi, muna jin ka.
To da farko dai ina mika ta'aziyya da dukkanin al'ummar jihar Neja ga bisa rasuwar wannan bawan Allah.
Amin.
Allah gafar.
Amin, amin.
To wato a ra'ayina, Alhaji Kabiru.
Na'am.
Haƙuri dai zan ci gaba da yi.
Haƙuri daga nan kuma shikenan, har daga nan sai mutum ya mutu.
Ba magana mutuwa, Alhaji Kabiru. Ai tun da farko kamar ni na
Ana haƙuri ana ci mun mutunci, ta yana wani haƙuri zan yi. Ha'a.
Alhaji Kabiru, da farko kamar ni na cuci kaina, ya kamata mu faɗa miki gaskiya, to amma ga dalili, in zai iya haɗa mu da mahaifiyata ya riƙe shi kenan, idan ya gani zai iya, idan kuma
Har da mahaifiyar ya aura ne?
A to Alhaji Kabiru, ai abin da
To ƙarfin sa ba bai da ƙarfin kama haya, ina zai riƙe da ƙarfin riƙe ta da mahaifiyarta?
To Alhaji Kabiru, tunda abin ya zama haka, haƙuri zan ci gaba da yin ta yi wa wannan yayarsa biyayya har mu fahimci juna, tunda ba a haihu ba tukunna. Idan magana taron suna ne, ina ta mata biyayya, don duk lokacin da kake kyautata wa mutum, in Allah da za ku samu fahimtar juna da shi, Alhaji Kabiru.
To za ku samu fahimtar juna da shi.
In Allah ya yarda.
To sai ku ta samu fahimtar juna. Wannan tsari na kuma kai kana kawo ma abun ma da ba zai yiwu ba. Ta 09038808883. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatu. Sheka sheka.
Na'am.
Wallahi ka faɗi hannun gwarawa kuma na cimbi.
Ka ni na faɗa hannun gwara.
Ko ka damu ne?
Ni ban damu ba, ba ta ina na damu.
Yawwa. To ai wannan abun ni ban gan damuwa cikin ta ba.
Ba ma damuwar ai.
So kana magana da Dr. Baka damu ba daga cimbi.
Muna jin ka.
To na ji su Sa'adu mai nama da sauran mutane. Wai ba wa yaro su yau?
Ɗanlami Alhaji Ushishi.
Wanda ke program gidan rediyo naku?
Shi fa, shi fa, shi fa.
A'a.
A?
Ko ni ban saurari gidan rediyo naku yau ba ne?
Wallahi tallahi ya rasu. A ba tun safe ake sanarwa. Ko a labarai ya shiga a labarai mun faɗa.
Subhanallah. To Ubangiji Allah ya gafarta mashi.
Amin summa amin, amin summa amin.
Hanyan kowa ne kuma rigan kowa ne.
To ya za a yi?
In muka kyautata alheri, wata rana mu ma haka zamu zama za a tuna da mu.
Gaskiya ne.
Amma wanda bai aikata alheri ba, na shi ya rage gare shi.
Wallahi haka ne, gaskiya ne.
Saboda haka mun mika taziya ga iyali su kara haƙuri.
To insha Allah bi
Rigan kowa ne kuma ta riga ta zama dangin, saboda mutuwa dangin kowa ne.
Haka za a yi wallahi.
To na sheka, kana ji ko?
Ina jin ka, baka damu ba. Kar ka damu.
Ni zance wannan, in ni ne matan nan, ban damu da wannan abun duka ba. Zan akura. Allah ne ke ciye da mutum kuma Allah ne ke riƙe mutum.
Na'am.
Zan zo na inda Allah ya kadara mu.
Ina nan gidan da ake cin mutuncin?
Insha Allah.
La ilaha illal. Cin mutunci ba? Kai ka ji abin da ake yi kuwa?
Ai in ka bincika kila a ko ta ali wanda take yi ne.
Babu hali, ba wani abu da take kawai da halinta ne.
Yawa Ji, kana ji ko sheka? In ta gyara halinta dan kadan, kila ma wata rana ka zo ka ji wai asirin ya riga to ne duka, amma in ni ne za a kura zan zo nan. Saboda haure da yawa ɗin nan gaskiya ba ta da amfani a wurina.
Gaskiya ne, baka damu ba.
Eh, na ra'ayin.
Eh, ba dai ra'ayinka ka faɗa ba, amma mun ce Dan Allah da kalau za mu kwana bi iznillahi ta'ala.
Eh, mu kwana lafiya.
Sha Allah lafiya lau za mu kwana. Ah, baka damu ba, mu ce maka akai mun damu. Ana can wani bagwari da kai kana ta wani abun nan, Allah na tuba. Banda ma dai Allah na tuba rediyo ba ma dai da ta sako. Rediyo ta sako ka ji murya gwari a rediyo tsakani da Allah. Gaskiya rediyo ma Allah ta zama ma kwama. Ha? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Madalla.
Kana magana da Injiniya Yelo nan Barkin Sale.
Muna jin ka Injiniya Kore. Kore kake ko Yelo?
Eh, Allah ya ji kan wanda ya rasu.
Dan alfarmar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Kai ma da ka rage Allah ya kawo naka, in ya zo kuma ka cika da imani.
To amin, amma wallahi ba yanzu ba.
A me kake jira?
A in banda abu ba kai ka kawai sai ka kashe ni tun yanzu. Ka da Allah ka jira tukunna. Ha? Ka ji mutum.
Ka ga matsalan kenan.
Ka ji mutum. Amma dai ko ma shekara nawa ne dai in cika da imani ba matsala.
To shikenan. Ka ga a shawara na dai.
Eh.
Aure dai ba ƙaramin abu ba ne. Ko ba haka ba, daga duniya kuma mace gidan mijinta shine aljannanta. Ka gan sai ya kasance duk wulakanci da ta sha gidan mijinta, kila abin da Allah zai saka makonta da shi kenan ranar kiyoma. In ta yi imani a wurin, gobe kiyoma sai ka gani insha Allah aljanna direct. Gara ta yi imani a gidan mijinta fiye da gidan uba.
Ta zauna a ta ci mata mutunci Ana zazzagin iyayenta.
Ba dalli, kagan gobe sai ta samu abin nan.
A ta zagin iyayenta, a haka ne za ta samu me?
Eh, ya fi kyau.
A ta zagin iyayen nata?
A to.
La ilaha illallah. Kai ka san cin zarafi yake da zafi kuwa? Lalle wannan gwari ne. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ya Ahmad ta ce assalam sarkin gwarawa, na'am. Gaskiya idan ni ce zan ce mashi ya zo mu koma gidana. In ya so zan haƙura da kuɗin hayan. Aisha yar mutan Kano daga Tunga. Ni na sani in dai ke ce Malama Shatu zaki kin hau tudu biyu. Da ke ce Aisha da san haka zaki. Na'am.
To ba da ma zan je da ni duba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana da Hussein Kano.
Wa?
Hussein Kano.
To, Hussein Kano.
Ka san ita rayuwar duniya guda ɗaya dai inda kake da ɗan uwa hannunka baya yankewa ka riɓe ka yau.
To, haka ne?
Ko me za ka yi kai kuma dan Allah.
Gaskiya
Ko ba haka ba ne? Kuma shi wannan mijin shine yake wani abun nan ya yi tun kafin ya makarin ya yi lagishe ne abin da nake so kai. Kuma ita ta yi dan Allah ne, kuma ta san bai da shi, amma take son ta inga cin zarafin matar shi, saboda ta san matar shi ina ganin tana da gurin da za ta iya zama. To amma shi aure ina da kyau, duk abin da za ka yi wajen aure ka tanaji abin da za ka zauna da iyalinka, saboda ka rufa masa asiri, saboda komai nauyinka na iyalinka da komai ina wuyanka.
Ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi iya ƙoƙarinsa bai samu ba ne.
To ita ma tunda ta san tana da ciki biyun nan, sai ta iya yi komai za ta yi, ta yi dan Allah. Idan ta rufa mijinta asiri, ta rufa kanta ne.
Ta ba kuma ta tona uwar ta asiri, domin ita da wannan take dan samu ta sallama uwar.
Ciki ɗayan na ai zai iya rufa uwa asiri.
Ɗaki ɗaya can su je su zauna da ɗaki ɗaya da lalle sai an jima. Ɗaki ɗaya, ha Allah sauke, ciki ɗaya, ai na ake wannan lamarin. Kai bari ma ka gani ma ga masu jin yunwa jama'a, wanda yake jin yunwa ga wannan.
Kyawun ki na safe tauna sadarar ciki Masar Bauchi.
Kyawun ki da safe tauna sirrin ciki Masar Bauchi.
Lale huwa lale, jirgin ruwa baya son mai riɗi. Halin sake baki sai bawo sai kuma ɗa mai kauɗi. Allah mabuwayi kare ni da kankan ba da zumuɗi. Ba gani ba, kawo mana ciki Masar Bauchi. Yawon ki da safe tauna sirrin ciki Masar Bauchi.
Saurari bayani ga labari kan Masar Bauchi. Tauna gaji laushi ga daɗin tauna Masar Bauchi. Da na je bakunta an jera abinci ina yin barci. Ƙanshin waina ne a ayas tashe ni ina yin barci.
Ba gani ba, kawo mana ciki Masar Bauchi. Yawon ki da safe tauna sirrin ciki Masar Bauchi.
Yar Bauchi ki gane in har baki san tuyar waina ba, kyauta aka bani ba zan so auren wannan ya ba. Ƙauna kan girkin al'ada wannan shine riba. Yan mata yaya shin ko ba ku san tuyar waina ba?
Kai min iya mai son yi Masar Bauchi. Yawon ki da safe tauna sirrin ciki Masar Bauchi.
Allah sarki, Allah sani, na sani kuka ji wannan waƙa, wannan sani kuka ji wannan waƙar. Ai yanzu kaga duk masu da masa daren nan sai a daina ko, tunda dai an ce kyawunta da safe ne. Kai, masa, masa da safe, wai swana. Ai ina gaya maka in ma ka samu daka maka wani sakwara. Wai sakwara ana yin na cin masa, ko kuna cin wani sakwara. Ya ga abinci. 09038808883, bari mu karkare shirin. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Lafiya lau, lafiya lau.
Ya aiki, ya ƙoƙari, ya baya wo.
To, na'am. Ni ne bawa?
Sanuwa.
To, na ji
kin ce ya baya wale sa albarka.
To, Allah dai sa albarka, amin summa amin, amma ake ce mun bawa. Ina ji.
To, ni dai da farko dai ina son mijina.
To.
Ni kuma ban son ya rabu da yayan shi. To, gaskiya ni kuma ban son hawan jini.
Ah, to.
Garan ban mata gidan. Tunda ina da na kaina.
Ai kuma kin ji abin da Gida ɗaya ne kike da shi na kanki.
yake guda biyu ba ne?
Yanzu dan Allah shi Ɗakuna biyu ne.
Eh, amma ba ɗakuna guda biyu ba ne? To sai mu koma ɗaya, ɗaya kuma ma ta ci abinci da shi. Tunda dai masifanta ya yi yawa. Ni kuma ba zan iya rabuwa da shi ba, shi kuma ba zai rabu da yayan ba.
To shi kina jin zai bi ki? Shi kina jin zai bi ki? Kina jin zai bi ki gidan?
A to ba inda yana so na, tunda kuma na tare da ni cikin shi, ba dole ya biye umarni na
ba. Wala ba lallai ba. A umarnin ki? Umarnin ki ta shi mutumin da ba a sa shi ba a hana shi ne fa. A'a.
To tunda rayuwa kuma ta kawo, ba dole in gaya mashi gaskiya ba.
Ba zai yadda
gaskiya ba zan iya zama da kullum, wata rana fa za ta iya ma mun duka.
To me?
Ni kuma ban son duka. Gara in bar mata gida, ni ma ina da na kaina, ko da ban da shi ma ina koma na iyaye na, zan koma gidanmu da zama.
To banda ma Banda ma abin ki ma dan dai an dan da yayata da ki kaninta, ai ba wani abu ba ne.
tunda ba kaina aka fara ba. To, Allah dai ya taimaka, tashi lahiya.
To amma mun gode ƙwarai. Ha, ka ji mata. Rigima nan rigima tsakani da Allah. Ai kawai to, ai tunda dai ra'ayin ki ka faɗa, kai ina jin ba ai dole ma kawai. Ah, bari ka gani, wallahi tallahi tattara za mu tashi, bari ka ga.
Ga Nasarawa da na Birnin Shehu, Katsina da Abuja, Zamfara da Jigawa, ga Gombe da Borno, iyaye sunna, mi bautar aure. Iyaye sunna, mi bautar aure. Ciki Masar Bauchi. Yawon ki da safe, tauna sirrin ciki Masar Bauchi.
Neji da Borno, ga can ga nan ma, ga nan ɗan baso, ga can, kai, ana ji, ana ji, kar a je in ɓata lamarin. To masu sauraro, dole ne mu karkare shirin haka. Gaskiya duk maganar ina ganin mutane ba a hango inda lamarin yake ba. Wato lamarin nan gaba ɗaya shine gurin zama yana ɗaya daga cikin wato gurare, ko kuma mu ce ɗaya daga cikin inda Wato ƙarfin da aka sanya, ko mu ce ɗaya daga cikin ƙa'idoji da aka ɗora game da harkar aure. Babu dalilin da zai sa ka je kana neman 'yar mutane sannan kai baka da gurin da zaka ajiye ta. Dama in dai ba dama kana tanadin cewa wani ya taimaka maka ba ne. To in ba haka ba, maganar gurin zama ya zama tilas a harkar aure. To wasu alal haƙiƙa suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen kawai su ɗauko abin da ba su da shi. Dole ne cikin ƙa'idoji da sharuɗa na aure gurin zama yana da gurin, yana daga ciki. Ko ma iyaye, ba yadda za a yi ku zo ku ce kun ɗauki 'yarku, har sai da lokacin biki ya zo sannan tukunna wai miji ya ce muku ba shi da gurin zama, kuma ku ci gaba da abin nan. In dai ba ku za ku ba shi wannan gurin zama ba, to gaskiyar magana, magana ta Allah, wannan lamari ko ma kuna da naku wato naku ɓangare a ciki. Muna fata wanda duk nan gaba zai yi aure ya tabbatar da cewa gangan sai da gurin da zai aje mata. Na haya yana nan, na roƙo ka a roƙa a baka ma yana nan, amma ba sai da abu ya zo ba ne ce bari in taimaka maka. Kaga duk abin da ya biyo baya kai ka jiyo. Kuma irin wannan shine abin da ake gudu. Gashi kuma ɗaya daga ciki abin ya faru. Gashi nan yanzu an baku guri kuma ana muku gori, ana tayar muku da hankali, ba kuma yadda za ku yi. Kuma la'alla in ba sa'a ba ku tashi a banza ku bar gurin, kuma zumunci ya ɓaci. Sannan duk inda kika ce ke za ki ɗauka ki koma gidanki, me dalilin koma gidanki? Kina komawa shi kuma zai ce ai biki kyauta masa ba, domin tuntuni kin san cewa yanda kina da gidan har ya zo ya zauna a wannan gida, sannan kina da tabbacin zai bi ki. Wannan duk wasu abubuwa ne waɗanda dole sai an yi duba a kai. Sannan kar a manta an ce fa ita ce hanya ɗaya tilo da suke samun ɗan abin da suke rufa ma juna asiri da ita mahaifiyarta. Sannan wannan miji bai da ƙarfi da zai iya ɗaukar nauyin ta ya ɗauki nauyin mahaifiyarta. Wannan duk wasu abubuwa ne wanda dole sai an duba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya kiyaye mu da afkawa cikin irin waɗannan tashe-tashen hankula. Rashin lafiya da take damun kowa a faɗin duniya, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen ta. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah Ubangiji ka tsare mu ka kuma sanya cewa mu ba za mu faɗa ba, sannan sauran al'umma ba za su faɗa ba, wanda ma suka faɗa din Allah ka ceto su. Allah Ubangiji ka tsare mu, ka ji kan waɗanda suka rasu a ko ina suke a faɗin duniya. Allah Ubangiji ka yafe mana zunubanmu. Allah ka hana mu aikata wasu kuma a nan gaba dan alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To masu sauraro, a nan gurin za mu yi ban kwana da ku, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe inda za ku ji mu a cikin wani shirin namu na muhawara idan Allah ya so. A madadin hukumar gidan rediyon Prestige FM, ni Kabir Garba Haruna Sheka nake cewa Allah Ubangiji tashe mu lafiya. Ma'asalam.
Akwai sauyin yanayi.
Haka rayuwa take.
Idan yau kai ake, gobe wani.
Mamurucin Dutse ya fito, yau Prestige ta zama garkuwa. Lokaci ba ƙarya ba, Prestige a Naija ta gaba ba zato. Mamurucin Dutse ya fito.
Lokaci ba ƙarya ne.